To alhamdulillah jama'a, gaskiya ɗaya ce kuma dai bayan ita sai ɓata, kuma Allah Ubangiji ya ci gaba da nuna mana gaskiya, amin. A game da raddin da babban malamin Wahabiya Salafiya Izala, wato a Sheikh Prof Sani Umar Rijiyar Lemo, ya yi wa shugaban ƙasar Burkina Faso sakamakon maganganun da ake cewa na Burkina Faso, shugaban ƙasar Burkina Faso ya yi na cewa baya kishin addinin Musulunci, ya ci zarafin addinin Musulunci, yana ƙoƙarin ya haramta, ya dakusar da addinin Musulunci a ƙasar Burkina Faso, da dai sauran ire-iren wannan ba dai maganganu haka haka da Sheikh Professor Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi, kuma ya mayarwa da shi shugaban ƙasar Burkina Faso martani, da kuma sauran wasu malaman Izala da suka yi irin wannan martanin. To a yanzu haka jama'a, ga mun samo maganar shugaban ƙasar Burkina Faso ɗin da ya yi a kan wannan abin da ya faru ta kai ga ana masa wannan maganganu. Insha Allahu yanzu gaskiya za ta bayyana. Za mu sa muku, za ku ji maganganun da shi shugaban ƙasar Burkina Faso ɗin yake yi, da Turanci yake magana, sannan ga subtitle na maganar da yake faɗi. Idan baka fahimci Turancinsa ba, in kana ka iya karatun Turanci, da subtitle a ƙasa za ka ji abin da yake faɗi. Baya ga haka ma, duk a taron ga fassara, in baka ma jin Turanci ga fassarar ta da Hausa duk a tare mun samo shi, za a ji abin da yake faɗi. Sannan kuma za mu sa maganar Profesa Sani Rijiyar Lemo na maganganun da ya dinga faɗi, ya ce shi shugaban ƙasar Burkina Faso ya faɗa. Za a ji shin abin da Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo ya ce shugaban ƙasar Burkina Faso ya faɗa da shi da sauran malaman Wahabiyya gaskiya ne? Yanzu ga maganar shi shugaban ƙasar Burkina Faso ɗin yanzu za mu fasa. Muna gamawa maganar Profesa, yana gamawa maganar Profesa Sani Rijiyar Lemo za ta fito. Shin abin da shi shugaban ƙasar Burkina Faso ya faɗa haka shi Sani Rijiyar Lemo ya faɗa, ko kuma a'a an canja masa magana? Insha Allahu don mu tabbatar da gaskiya za ku ji yanzu. Sannan kuma za ku ji ya ce wani bawan Allah shi ma ya zo ya mayar da martani akan abubuwan da yake faruwa.
Dukkaninmu halittun Allah ne. Idan kana tunanin kai ma abocin addini ne na ƙwarai, to wajibinka ka so sauran halittun Allah, domin ba za ka iya ba da rayuwa ga kowa ba. Sannan ba za ka iya halittar ɗan adam ba. Allah ne ya halicce mu duka baki ɗaya. Ba za ka iya halittar ɗan adam ba, amma kuma kana so ka kashe wani kawai saboda ya ƙi bin tsarin rayuwarka? Amma ya kamata ka tambayi kanka, shin mu la'anannu ne? Amma idan ka duba tarihin addinin Kiristiyaniti, galibin mutanen da suke nahiyar Turai Kiristoci ne. Amma duk da haka, shekarar 2026 ka taɓa jin cewa wani Kirista ya kashe ɗan uwan Kirista? Dalilin saɓani a ƙasashen yammaci, ya kashe ɗan uwan Kirista saboda addini. Shin kun taɓa jin haka a wani waje? Ka je ka ƙasar Saudi Arabiya, wanda nan ne ake ganin a matsayin tushen Musulunci. Yau a ƙasar Saudi Arabiya, shin mutane suna kashe kansu ko wani ya kashe wani saboda Musulunci? Amma me yasa mu a ƙasashen baƙaƙen mutane ko da yaushe ɗan uwa yana shirin kashe ɗan uwansa saboda addini, saboda ƙiyayya? Dai wannan yanayi ne mai matuƙar ƙamari. Me yasa ko da yaushe kuke shirye domin ka kashe ɗan uwanka, alhali baka da damar raya shi? Alhali kun sani sarai cewa Allah ya haramta kisa. Musulman ƙwarai ko sauro ne ya cije shi baya ba da damar a kashe shi. Kama shi yake ya cire ɗaya daga cikin fuka-fukinsa. Saboda haka ya ce, to ku tsagaita haka, ku daina shi. A maimakon ka cika kanka da wannan abin, sai ya ce kana yaƙi da addinin Musulunci. Shin haka Musuluncin naka yake? Ko kuma a ce kana yaƙi domin ƙalubalantar Musulunci? Addini ya kafu ne akan zaman lafiya. Ya kamata ku taƙaita tsatsauran ra'ayinku na addini. Don ba ku tsagaita tsatsauran ra'ayinku ba, to a nan ne rigimar za ta fara. Wanda hakan shi yake haifar da tsatsauran ra'ayi kuma shi yake haifar da ta'addanci. Shikenan duk wanda ya ƙi aminta sai a kashe shi. Shin saboda me yasa? Dan Allah ku ɗauke shi da sauƙi. Ko ka yadda ko kar ka yadda, akwai waɗanda ba sa cin hakan kamar haka.
Shi yasa duk abin da ka so ka yi don daƙile hakan, sai su ce a'a. Sai su ce hakan kana yi ne saboda mummunan mafita, kawai saboda mummunan mafita ko don son musgunawa. Shin me za ku ce akan haka? Saboda gaskiya ne kawai saboda an bar harkar da'awa a hannun waɗanda ba su cancanta ba? Lallai zai ci gaba. Idan mutane suka ci gaba da haka, to zai ci gaba da tafiya. Za mu dakatar da shi daga wa'azi duk wanda ya ci gaba da yin hakan kara zube. Saboda haka zan kuma cewa ina taya farin ciki ga dukkanin limamai waɗanda suke gwaraza kuma masu kishin ƙasa, waɗanda suke ci gaba da zuwa tafarkin Allah, suke wayar da mutane zuwa ainihin hayyacinsu. Muna ƙarfafa musu gwiwa. Amma masu tsatsauran ra'ayi lalle za mu yaƙe su matuƙa.
Da maganar shugaban ƙasar Burkina Faso, Ibrahim Traore. Kaji sunansa Ibrahim, yana da suna na annabin Allah wanda daga zurriyarsa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito. Na san yawa daga cikin ku sun ji maganar da ya faɗa a kwanan nan. Ya fito ya ɓaɓɓaci musulunci, ya ɓaɓɓaci musulmai, ya ɓaɓɓaci Larabawa, ya ɓaɓɓaci shari'ar musulunci. Ya ce shari'ar musulunci yana nufin musuluncin kansa, dan musulunci gaba ɗaya shari'a ne. Allah ce sun ja'alnaka ala shari'atin min al-amr. Gaba ɗaya musulunci shari'a ce. Ya zo ya ce wai Larabawa sun bautar da su shekara 1000. Yaushe Larabawa sun yi wa ƙasashen Afirka mulkin mallaka ne? Su waye suka yi wa ƙasashen Afirka mulkin mallaka? Mutanen Turawa ne, mutanen Faransa, mutanen Ingila, mutanen Portugal, mutanen Italy, Spain, su ne. Su suka yi wa ƙasashen mulkin mallaka, su suka yi ƙasashe na duniya har da na Afirka mulkin mallaka. Akwai wata ƙasar Laraba da ta yi musu mulkin mallaka? Su waye suka riƙa cinikin bayi, suka riƙa ɗaukan mutane dodo-dodo baƙar fata, ana safarar su, ana kasuwancin su zuwa ƙasashen yamma da ƙasar Amerika? Su waye suka yi wannan? Akwai wasu Laraba da suka yi wannan? Turawa ne suka yi wannan. Amma mutum saboda rashin tsoron Allah ya ce wai Larabawa, saboda yana sai ya zagi musulunci. Tunda za ka zagi musulunci sai ka zagi asalin inda musulunci ya fito. Wai Larabawa sun bautar da su a lokacin da ya kasa yanta harshen sama da yake magana da shi. Harshen sa da yake magana da shi ya kasa yin magana da harshen uwarsa da ubansa. Da Faransanci yake magana. Baka iya yanta harshenka daga baturen Faransa ba, ka yi magana da harshen mahaifinka da mahaifiyarka, amma kana zagin Laraba cewa sun bautar da kai. Ga bauta nan a jikinka kana tare da kai. Wani irin rashin hankali ne wannan? Wani irin rashin hankali ne, rashin tunani? Ya zo ya fara kama malamai yana kulle su, yana rufe masallatai. Ko ɗaya daga cikin manyan malamai wanda suna gabanmu a karatu, tare suka yi karatu da Malam Abdulwahab, na zauna da shi saboda kulliyatul hadith yayi. Babban malami ne, ko sanda yake jami'a malami ne. Ya je yana koyar da 'ya'yan Larabawa, ya gama karatu, mutum ne wanda yake duniya ma bata dame shi ba. Har yanzu kowa sa baya yi, bare su Facebook, bare su wani Instagram ko wani TikTok ko wani ne, duk baya yi. Karantarwa yake yi safe da yamma. Majalisinsa ranar Lahadi da yake tafsir, yadda kaga ana cika haka nan haka ake cika majalisinsa. A nan Wagadugu babu wani masallaci da ya kai nashi. Amma saboda wata magana da ya yi, shi shugaban ƙasa ɗin, shi Ibrahim Traore, ya fito ya ce zai yi doka ya hana yin sallah a guraren haɗuwar jama'a. Wani public abin area, public places, zai yi doka a hana yin sallah a gurin. Kamar ka ga makarantun gwamnati da ma'aikatan gwamnati duka zai yi doka ba za a yi masallaci ba, ba za a yi sallah ba. Za ka yi sallah sai ka fita ka je wani wuri can. Sai ya zo yana tafsirin suratul Alaq, sai ya zo maganar ara'aita alladhi yanha 'abdan idza salla. Sai yake cewa to yanzu mutum ya ce zai hana sallah, baya jin tsoro ya zama kamar Abu Jahl, ya zama cikin tawagar Abu Jahl? Ka zama cikin tawagar Abu Jahl?
In baka taimaki mutum ya yi sallah ba, ba za ka hana shi sallah ba. To wannan maganar da ya sa aka kama shi, har yanzu yana tsare. Wai ya ja da hukuncin doka, ya ce ka a hana mutane yin sallah. Wannan fa shine laifinsa. Saboda haka ya fito yake zagin musulunci, yake zagin Larabawa, yake cewa kuma duk ɗaliban da suke ƙasashen Larabawa suna karanta shari'a, shi ba zai yarda ba, duk sai ya dawo da su, wanda kuma ya kiya ya ƙwace masa 'yan ƙasancinsa. Saboda haka sun je suna karanta shari'a, su ba sa buƙatar shari'a, su suna buƙata a je a karanta injiniyarin ko likitanci ko wani abu, shi muke buƙata, amma ba mu buƙatar shari'a. Ni ƙasa ta ba ta musulmi ba ce kadai, akwai wanda ba musulmi ba. To wai hana wanda ba musulmi bai yi addinin sa? Akwai wani musulmi da ya je karatu ya ce zai hana wani ya yi addinin sa? Su sauran addinan ba suna zuwa suna karanto addinan su ba? Suna da manyan manyan makarantu da suke karanto addinan su, amma baya magana su sai musulmi yan uwansa. Ya zo ya ce shi a gurinsa ƙasarsa ta fi addininsa, wanda kuma duk bai yarda ba to za su haɗu da shi. Shi ƙasa a gurinsa ta fi addininsa. To irin waɗannan su ne waɗanda sun jahilci menene musulunci. Musulunci shi wa ɗan adam gata, shi ya ba shi wayewa, ba Turawa ba. Turawa bautar da ɗan adam suke. Wanda duk ya koma ya karanta tarihin musulunci da yadda musulunci ya yaɗu ƙasashe, ya koma ya karanta tarihin ƙasashen Turai da yadda suka rayu, babu haɗi, babu haɗi. Inda a ce za mu ɗauko yadda tarihin ƙasashen Turai ya kasance da irin ta'asar da suka yi a tarihi, kai ko tarihi na kurkusa, yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, ɗan adam da aka kashe miliyoyi, su waye suka yi sanadiyar mutuwar waɗannan? Ba Turawa ba ne? Turawa ne. Amma ka tashi ka rasa wa za ka zaga sai Larabawa, kana nufin musulmi, ka ce wai sama da shekara 1000, sama da shekara 1000 a nan yana nufin sai ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai sun bautar da su shekara 1000. Kaga ishara yake zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Me suka yi na bautar da shi? Sun yanta shi. Ga waɗanda suka bautar da kai nan har yanzu harshen ka ma ka kasa kwatarsa, bare gangan jikinka ka kasa kwata harshen ka, kuma kana magana wasu ne suka bautar da kai. To insha Allah a karatu na gaba za mu yi tsokaci akan hikimar da ta sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya zaɓi al'ummar Larabawa kuma a gari irin Makka. Ba a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama aka zaɓo shi cikin mutanen China ba ko cikin mutanen India, sai aka zaɓo shi daga cikin Larabawa kuma cikin mutanen Makka. Akwai hikima babba da Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar da ita nan, da insha Allah ita ce matashiyar karatunmu. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To alhamdulillah jama'a, gaskiyar lamari kenan. An ji bayanan shugaban ƙasar Burkina Faso, wato Ibrahim Traore, ainihin maganarsa da ya yi an ji ta, sannan an ji maganar da Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi a kanta. Don Allah mu faɗi gaskiya, abin da Ibrahim Traore ya faɗa shi ne abin da Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo ya gaya mutane cewa ai Traore ya faɗa. Kun ga akwai bambanci, an canja wa wannan bawan Allah maganarsa, wallahi an canja masa maganarsa. Sai jama'a su yi alƙalanci, ita gaskiya ɗaya ce, bayan ita sai faɗa. Ga abin da Ibrahim Traore yake faɗi, kuma gashi an zo an canja masa magana don an sa ana mutane suna zagin sa, ana cewa wai yana neman ya rusa addinin musulunci. Tsakani ga Allah wannan magana ya dace? Sannan kamar yacce wannan bawan Allah yanzu ya fito ya yi martani, ƙasar Saudiyya kwanan nan shugaban ƙasar Saudiyya Ya halatta, ya yadda da cewa masu auren jinsi za su iya shiga ƙasar Saudiya su je su yi uzurorinsu, su fita su shiga, su fita su shiga. Amma malaman Wahabiyan nan har zuwa yanzu ba a ji wani malami guda ɗaya da ya ƙalubalanci shugaban ƙasar Saudiya akan wannan abun ba. Amma saboda Ibrahim Traore yanzu ya fito ya yi magana, ya yi wannan maganar shi ke a kan ƙasar Saudiya masu zuwa karatu, a mutanensa masu zuwa karatu ƙasar Saudiya kaza kaza, ba sai na maimaita ba. An fito an masa ca. Amma gashi nan ƙasar Saudiya ta ba da dama masu son masu yin auren jinsi su shiga ƙasar. Amma ba a samu wa'annan malaman sun soki ƙasar Saudiya akan wannan abin da ya faru ba. Sai wannan maganar da Ibrahim Traore ya yi, shugaban ƙasar Burkina Faso, kuma ma canja masa magana aka yi da kamar yacce muka kawo yanzu. Tsakani ga Allah, a haka za a ce sunna ake koyarwa, ana koyar da al'umma sunna tsakani ga Allah kenan? Wannan ita ce sunnar da ake koyarwa? Mu gaya wa kanmu gaskiya, ita gaskiya ɗaya ce, bayan ita sai ɓata. Mai hankali zai ga sai ya gane. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.